Wani mai bibiyar al'amuran da suka shafi yaƙin Gabas ta Tsakiya a Najeriya ya ce Amurka na tsaka mai wuya biyo bayan ayyana yunkurin ficewarta daga ƙungiyar tsaro ta NATO. Gogaggen ɗan jarida Muhammad Bello Zaki ne da ya bayyana haka yayin da yake tsokaci kan makomar ƙasar Afirka, wato Amurka, a yaƙin da ake fafatawa da ƙasar Iran. Yana mai cewa ci gaba da yaƙin asara ne ga Amurka, sannan kuma dakatawa da shi abin kunya ne a gare ta.
To ai dama ita Amerika ta riga ta zame kanta daga harkokin da suka shafi NATO. Domin tun sanda take cewa a Amerika ke biyan kuɗin sojoji da sauran kayan yaƙi, sauran waɗannan ƙasashe take karewa suna zaman banza. Domin ya ce ko yaƙin ma suka je, ai ɗan rakiya ne, ba wani abu suke ba. Saboda haka ragwaye ne. Su turawan Ingila, turawan yammacin Turai ba, waɗanda suke ƙungiyar NATO. Ya ce gaba ɗaya 'yan shan 'yan hutu ne. Saboda haka ko yaƙi ya ce ba wani abu suke abin nan ba. Amerika ce kawai take kashe kuɗinta take kare su. Saboda haka ya kamata su ma su ba da wani tallafi, su kai wata abin da suke baya kai kashi 3 na tattalin arzikinsu na kowace shekara, wanda wasu da baya wuce kamar kashi 1, wasu ma ba sa biya kan lokaci. Ya ce kuma duk wanda bai biya ba zai faɗa abokin shi, wata Putin na Rasha, ya attacking ɗinsu. Saboda ya fito dai ta hanya ba mara kyau tun can baya yake takura musu, kuma ya sa musu haraji na kan kayayyakinsu kan su sayi abin nan. So saboda haka su ma yanzu martani suke mayarwa. Ta kai ga cewa yana neman wasu alfarma a gare su, suna cewa ba za su yi ba na tallafa musu da sojoji a yaƙi Iran. To saboda haka shi kuma ya furicin cewa yana kusa da fita, cewa a daren yau zai yi wa mutanen Amerika bayanin kan wannan yaƙin, kuma ana kyauta zaton zai fita daga ƙungiyar NATO, wanda in ya fita dama Amerikan ce ta kafa ta saboda wata biyan buƙatar ta, take kuma nuna cewa tana taimakawa ƙasashen Turai ne su kare kansu daga Rasha tun ana Soviet, kamun Rasha ma ta fashe sauran ƙasashen su kama gabansu. Idan ta fita, NATOn ta ƙare, ai dama ita kafa ta, kuma ita ce martabarta a duniya a idon waɗannan mutanen. To saboda haka idan ta fita, kaga za a daina jin tsoronta, dama tsoronta ake ji. Saboda haka za su sake sababbin abokai, wasu za su haɗa gwiwa ma da Rasha ko da China, wanda ita ma abokiyar rigimar Amerika ce. So za su koma ƙarƙashin China, ka gani a mutuncin Amerika ya zube, ƙarfinta ya ƙare, saboda wasu abubuwan ba za ta iya yi ba. Yanzu kamar yaƙin na Iran, ai kaga me ya kai ta? Ita ce za ta gama da Iran a cikin awa 48. Aka waye gari an tafi kwana kusan 40 ana yi, ta nemi gudunmawa wasu suka zo suka ƙi bata. To kaga ai ƙarfinta ya abin an daina jin tsoronta. So balle kuma suka ce akwai kamar China a bayanta, bayan su. So kuma China ka san ƙarfinta a ƙasa, a cikin ruwa da ko ina, har ƙarƙashin ruwa ma China tana da ƙarfi, ana tsoronta. So saboda haka in suka samu goyon baya, kaga duk abin da ga dama za su yi, Amerika za su juya mata baya.